Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon Munafiki, babi na 12. Har ya zuwa ranar da Amal ta haɗu da Baffa Nuruddini a waje, lokacin da ta juyo ta kuma gano likitocin suna yi wa Alhaji Muhammad allura, yana kuka mai wahalarwa. Da sanda ta je ta ciro ruwan jikinsa da allurorin nan gaba ɗaya ta saka a leda ta fitar da su. Yana ƙarasa kalla ya dartsina harshensa yana ciza cike da takaici. Ya saka hannu ya dafa kansa saboda tsananin ɓacin rai. Kwamfuta ya janyo ya saka ƙafarsa a kai ya dinga taka ta, kamar ita ta yi masa laifin. Ya farfasa ta a wajen ya yi ɗaiɗai da ita. Ya ɗauki memory card ɗin ya nannaɗe a tissue ya shiga banɗaki ya jefa a masai, ya yi flushing. Dama jikokinsa ya ba shi ita ce. Ya ja tsaki ya fi a ƙirga. Wayarsa ya janyo ya rubuta saƙon da zai rubuta ya miƙe yana cewa, Uba da ‘ya ke hargitsa min duk wasu lissafi. Junaidu sai ka yi da na sanin waiwayowarka Kandami. Na hane ka ka ƙi hannuwa ko? Ka dawo har ka karɓi karagar mulkin Kandami. To ka sani, kana gab da shiga cikin matsananciyar musiba mai wahalar fita. Mu zuba. Ficewa ya daga sashin gaba ɗaya ransa a matuƙar ɓace, yana sake harzuƙa tamkar wani kasurgumin zaki. Ardo K University Nuka. Isa direba ya zura hancin motar cikin jami'ar da ta ci sunan marigayi mai martaba Sarkin Nuka Alhaji Ardo Kandami. Jami'a ce da ke sahun farko na jerin jami'o'i da ake yi da su a garin Nuka da ma Najeriya gaba ɗaya. Ɗalibai daga ƙasashe ne ke zuwa ƙarƙashinta su yi karatu. Su Ikram ya fara kaiwa department ɗinsu, daga ƙarshe ya ɗauki hanyar kai Amal nata department ɗin, inda za su yi lectures. Hajiya ƙarama, a ina zan ajiye ki ne? Isa direba ya tambayi Hindu da ke Owners Corners tana tauna chewing gum. Department ɗin da za ka kai ta. Ta ba shi amsa tana nuni da Amal da yatsa. To ranki ya daɗe. Ya kai su har department ɗin. Amal ta sauka tana gyara zaman hijab ɗin da ke jikinta kalar maroon colour, ba kaɗan ba ta yi kyau. Yayin da Hindu ke sanye cikin riga da siket sun matse ta. Halittun jikinta sun bayyana, ta yafa yalolan mayafi kalar kayan. Ta yi ɗaurin rabin gashinta a waje. Fuskar nan ta sha foundation kamar amaryar karya. Ta zuba jan-baki ja da ya ƙara haskaka ta. Gefe ɗaya kuma turare ne ke tashi daga jikinta. Amal ta miƙe ta fara tafiya. Hindu ta kira ta da ke. Ja ta yi ta tsaya, don ta saba ji da haka take kiranta. Hindun ta taka ta same ta tana cewa, ina ne ofis ɗinsa? Wa? Saurayina da kika ce, eh malaminku ne. Wallahi ban sani ba. Ƙarya kike, Allah ban sani ba. To tsaya dai, ta faɗa tana janyo wayarta a jaka. Amal ta duba agogon da ke ɗaure a wutsiyar hannunta. Ba ta san ta yi latti a lectures ɗinta ba, amma gudun masifa ya sa ta ja ta tsaya. Kiransa Hindu ta yi a waya, sai da ta kira sau uku kafin ya ɗauka. Na zo fa, kina department ɗin? Eh. Ok, ba ni minti 3. Na fita bakin gate ne na taho da abokina, yanzu za mu dawo. Alright, na tafi ne? No, tsaya ya zo sai ki tafi. Amal sauran kaɗan ta fashe da kuka, har ga Allah ba ta son lecturer ɗin ya riga ta shiga, don baya bari a shiga idan ya riga shiga. Sai da aka ɗebi kusan minti 15 kafin motoci biyu su danno kai parking lot ɗin. Motar Habibi Talba ce a gaba sai tashi a baya. Amal na ganin motar malamin nasu ta ce ga shi nan ya zo. Na je? Hindu ta ɗaga kai ta haska mata harara. Ta shiga gyara mayafinta tana mayar da shi gefe. Baby H, cewar Habib Talba da ya fito daga motar yana takowa wajensu, idanuwansa a kan Hindu. Na'am Habibi. Amal na ganin sun haɗu ta silale za ta tafi. Ashe Habib Talba ya hango ta. Zo nan, ta waiwayo tana nuna kanta. Ni? A'a ni. Komawa ta kanta a ƙasa ta ce ina kwana. Lafiya, wait, tare na gan ku, kun san juna ne? Ya nuna Amal yana tambayar Hindu. Step sister ɗin sister ɗina ce. Omo, Habib Talba ya faɗa yana smirking face. Amal ita ko a jikinta fatanta su ƙyale ta ta tafi. Lectures na sai nan da one hour. So kafin nan bari mu je can mu zauna ko? Sure, why not? Ok, yauwa kin ga ga motar abokina can, ki bashi key ɗin nan ki ce ya jira ni a office. Idan na gama zan zo sai mu wuce. Ok, Tom. Amal ta saka hannu ta karɓi makullin. Kai tsaye ta nufi motar. Sai kallon motar take kamar akwai ire-irensu a gida. Wata zuciyar ta bata amsa da, ai ba don ku kaɗai aka ƙera ba. Motar ta nufa ta ƙwanƙwasa yana danna waya. Ba tare da ya ɗaga kai ya dubi mai ƙwanƙwasawar ba, a zatonsa Habibi abokinsa ne. Ya sauke madubin ƙasa.
Ya zura hannu ta miƙa makullin cikin zazzaƙar muryarta ta ce, "Ga shi in ji Malam Habibi, zan nuna maka ofis ɗinsa wai ka jira shi idan ya gama zai zo ku tafi." Cikin ɗaga kai da sauri domin muryar tana shige da wacce ke sanya shi nutsuwa ya ɗaga kai kenan ya sauke a kan kyakkyawar fuskarta. Kanta a gefe, ganin bai karɓi makullin ba wulaƙanci ne ko bai ji ba ne, ga lokacin lectures ɗinta na ƙurewa. Hakan ya sa ta juyar da kanta ta ce, "Ga shi in ji Malam Habi." Ta nemi leɓɓanta ta kasa furta sauran kalmomin da za su ƙarashe zancen. Sai ka ce ba shi ne ya gama kalle ta ba ya ce haɗa fuskarsa ya fizge makullin kamar faɗa. Ita lamarin nasa ma sai ya fara ba ta tsoro kuma, ganin kamar ya ga wata dodo. Buɗe murfin motar ya yi, ya koma ya rufe yana wani shan ƙamshi. Ita dai ganin ya yi kamar bai san ta ba ya sa ta juya ta yi gaba. "Ba ki iya gaisuwa ba ne?" Ta jiyo muryarsa a bayanta. Tana ci gaba da tafiyar ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ina kwana? Yana gidanku." Taɓa baki ta yi. Dama ta san salon ya gasa mata magana ne. Har ofis ɗin ta raka shi ta ce, "Ga shi." "Zo nan," ya kira ta ganin ta juya za ta tafi. "Don Allah zan makara a lectures ne." Ta faɗa tana ta raurau da idanu. Muryarta a sanyaye a kuma shagwaɓe. Kasancewar haka take magana amma wani sai ya ɗauka yanga ce. Ya samu kansa da son sake jin muryar tata. Yana wani mazurai ya ce, "Wato kula maza kike ma ko?" "What? Oh yes, da ƙawarki Habibi yake magana, right?" Takaicin tambayoyinsa tamkar ta daka tsalle ta sharara masa mari. Kasancewar shi ɗin dodo ne sosai ya fi ta tsawo. Duk kuwa da ita ɗin ma doguwa ce, amma ya kere ta a tsawo. "Tambayar ki nake, ko a nan ma rashin kunyar za ki yi min ne?" "Ka yi haƙuri, ni ba rashin kunya nake maka ba. Sauri nake zan shiga lectures don Allah." Har ya zura makulli zai buɗe ƙofar ofis ɗin sai kuma ya fasa. Yana takawa wajenta tana ja baya. Har ta kai ƙarshen bango gabanta na tsananta bugawa. Tamkar zai faɗo. Gashi ta yi masa kyau tamkar ya rungume ta da halal ɗinsa ce. Ya saka hannu ɗaya ya tokare ta. Ta juyar da fuskar ta gefe. Ƙamshin turaren jikinsa na Tom Ford ya gauraye ta baki ɗaya. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba ki bani amsar tambayata ba. Kula maza kike ko? Don Allah ka." Ba ta ƙarasa ba wayarta ta fara ringing. Ta yi haka za ta ɗauka ya sauri ya wafce ya matsa gefe ta bi shi tana roƙonsa. "Don Allah ka bani wayata." "Yaya Hisham." "Waye Yaya Hisham? Kaf zuri'ar Arɗo Kandami ba mu da Hisham." "Oh, ɗaya daga cikin samarinki ne ko?" "Yaya Hisham ɗan aminin Abbi ne, don Allah ka yi haƙuri ka ban wayata." "Ai dole ki so na baki wayarki saboda samarinki kala-kala. Wa ya sani ma ko Habibin ma saurayinki ne. Ni malamina ne, sannan ba wata ƙawata da ke kula shi, wacce kake zaton ko ƙawata ce suke tare ba kowa ba ce face Yaya Hindu." "Hindu, don Allah ka ban wayata." "Je ki lectures ɗin ki dawo." "Don Allah ka yi haƙuri, ina amfani da ita a lectures wajen browsing, don Allah ka ban wayata." "So kike kawai na baki ki waya da beloved ɗinki Haisam." "Hisham." "Oh, har da gyarawa? Wato na furta sunan saurayinki ba daidai ba ko?" Langaɓar da kai ta yi kanta a ƙasa ta ce, "Ka bani wayata please." "Magana za ki gaya min ni ban isa ba. Ga shi nan karan kaɗa miya ɗan abokin Baffa ma kina ce masa yaya. Ban cancanci ki kira ni da yayan ba sai wani ka ban wayata. Ko dan kin ga kin fara girma kina shiga cikin 'yan mata. Ko kin ɗauka ni ma ina cikin wanda za ki raina ne kamar Ayan. Ka yi haƙuri." Ta shiga ba shi haƙuri, don duk bata ga abubuwan da ya yi zafi ba, da zai dinga gasa mata maganganu. "Yauwa kar ki ɗauka ni ma ko irin Ayan ne mai rawar jiki a kanki. Ko a ƙafa aka ɗauran ke sai na kunce. You are not my type, not even close." Kasa cewa komai ta yi. Tsananin ƙiyayyar da yake yi mata ta yi yawa. "Yauwa gwara ki sani, don rainin naki ya yi yawa. Ko mata sun ƙare ni Almustapha ba zan taɓa iya soyayya da ke ba. Ba ki da abin da nake so a mace. Ke ba ki ma cika macen ba. Yanzu kike tasowa. Kina wani ji da kanki." Bai ƙarasa ba still kiran Hisham ya sake shigowa. Cike da takaici ya cilla mata wayar ta ɗauka da sauri za ta tafi ya daka mata tsawa. "Ke!" Tsayawa ta yi. Amma zuciyarta sai ta kasa haƙuri. Hawayen da take maƙalewa na cin mutuncin da yake yi mata ne suka fara zuba a kyakkyawar fuskarta. "Don Allah ka yi haƙuri, Yaya Almustapha zan shiga lectures." Tana ƙarasa faɗa ta yi gaba sam ta ƙi waiwayowa tana ji yana sake daka mata tsawa ta yi banza da shi. Ya ci mata mutunci akan laifin da bata san na meye ba, ya tozarta ta akan hukuncin da shi kaɗai ya san kansa.
Ya gasa mata maganganu akan faɗan da ya ƙirƙire shi haka kawai ba tare da ma sani ba. Haka ta ƙarasa Arɗo Kandami wajen lectures ɗinsu. Tana tafe tana tsiyayar da ruwan hawaye. A gaban auditorium ɗin ta ci karo da ƙawayenta su biyu a tsaye da sauran 'yan ajin. Suna ganin ta suka tako wajenta. Ke meye haka, kukan me kike yi? Hafsa ƙawarta ta tambaye ta. Ai shi ne. Babes, me ya faru? Ko menstrual cramps kike yi? Cewar Zara ɗayar ƙawar tasu. Bata amsa su ba ta dubi sauran mutanen wajen ta ce, ya haka, ina lectures ɗin? Ke me kike jira dama, wai ba zai samu zuwa ba ya ba da handout a je a yi karatu. Zai yi open test next class ɗinsa. Alhamdulillah, ta sauke katuwar ajiyar zuciya tana goge hawayen. Wait girl, kar ki ce min akan lectures kike kuka. Haka ne ma, Zara kin gano ta. Murmushi ta yi jin abin da suka faɗa, maganar da Almustapha ya gaggasa mata suka sake zuwar mata kai. Ta girgiza musu kai kawai ta ce, ko ɗaya. To, rasa lectures ɗin ma ya dame ni, na ɗauka an shiga. Zo nan ki wasafa mana labari. Suka ja hannunta suka koma wajen wasu kujeru suka zauna. Mai ya faru, please babes? Kun cika damuwa wallahi, Allah ba komai, ba wani abu. To faɗa mana ko ma menene dai. Ni da Yaya Hisham Bassam, dariya suka bata ya ce suka fara faɗo sunaye. Ta girgiza kai kawai. To waye please? Ni da yayana ne. Shi ne kike kuka? Ai dama wasu yayyin maza haka suke, sai a slow. Chill babes, komai mai wucewa ne. Bare faɗan 'yan uwa baya ƙarewa idan ba aure kai ba ka bar musu gidan. Dariya ta kawai tana kaɗa musu kai alamun tom. Mu je gasasshen suya mu ci abinci kafin next lectures ɗin ko? Cewar Zara ƙawarsu. Yauwa, daman ina craving tsiren ƙodar nan. Hafsa ta faɗa tana rataye jakarta. Amal ta miƙe tsaye suka nufi Gashash Suya and Cafe da ke jikin jami'ar tasu. Tana tafiya ya saka hannunsa ya naushi bango cike da jin haushin kansa da kansa. Ya aka yi waɗannan maganganun suka fita daga bakinsa? Babu daɗi abin da ya yi mata gaskiya. Gashi ba zai iya bin ta ya ba ta haƙuri ba. Ya nufi inda ya ga ta yi ta ɓace masa da gani, da alama da sauri ta bar wajen. Jikinsa a sanyaye ya saka makulli ya buɗe ofishin ya shiga. Maimakon ya zauna sai ya nemi bango ya jingina da shi ya ɗaga kansa yana tunanin baƙaƙen maganganun da ya gasa mata. Abin da zuciyarsa take son faɗa daban, wanda bakinsa da leɓɓansa suka furta daban. Ya saka hannu ya dafa kansa yana jujjuya shi. God damn it, ka yi shirme Almustapha, ka yi shirme. Knocking ofis ɗin aka yi sai kuma ya turo ƙofar ya shiga. Bakinsa ɗauke da sallama. A guy, kana ina ne? Ya shiga dube-dube. Ya juya zai rufe ƙofar ya lura da Almustapha ya rakuɓe da bangon bayan ƙofar kansa a sama. Ya lula duniyar tunani. Maza meye haka? Ya tambaye shi yana girgiza kafaɗarsa. Sai a sannan Almustapha ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Ka dawo, ina ta sallama ma na ɗauka ba ka nan wallahi. Da niyyar zan rufe ƙofar kuma sai na gano ka. Menene yake faruwa? Ba komai, kaina ne yake ciwo amma ya daina. Ya samu waje ya zauna. Shi ma Habibi ya zauna a kan kujerar da ke fuskantar wadda Almustapha yake a kai. Ya kan yanzu? Ya daina. Yauwa, masha Allah. Ka ga yarinyar da ta rako ka ofis ɗin nan? Almustapha ya muskuta ya gyara zamansa yana kallon Habibi Talba sosai. Yeah, what about her? Menene please? Omo chill, ka ga yacce ka gigice kuwa? Abokina, get to the point please. Well, ni fa na yi mata. I want to wife her. Long story short, ba wani kwana-kwana maza, so nake yi na auri yarinyar nan. Wayarsa da ke hannunsa ce ta suɓuce ta faɗi a ƙasa. Jin abin da Habibi Talba ke faɗa. Habibi Talba da sauri ya ɗauko wayar yana kallon sikirin ɗinta. Ka ci sikirin wallahi, ta fashe. Me haka? Almustapha ya karɓi wayar ya jefa ta a aljihu yana duban Habibi Talba. Ka ce me? Malam, wayarka ta ci sikirin. Ba damuwa ai. Amal, ka san Maryam Amal ne? Sunanta kenan? Wani dogon tsaki Almustapha ya ja. Ya danƙara masa lafiyayyiyar harara ya ce, kake ta wannan dogon turancin, da ko sanin ta ma baka yi ba? That aside, na ga budurwarka ce, ta zo kuna zance, amma ba ta gabanka kana planning auren wacce baka ma san sunanta ba. Banza mahaukaci, ka cika yaudara wallahi. Ya ƙarasa faɗa yana mai jan dogon tsaki. Look, na ji ka ce sunanta Maryam Amal, a ina ka santa? Kai a ina ka santa? Student ɗina ce mana. Ni kuma cousin ɗina ce. First cousin ma kuwa. Shi kenan Yaya Almustapha Illo, don Allah ka bani ita.
Almustapha ya ɗaga kai ya sake hararsa yana girgiza kai. Ka cika kule-kulen 'yan mata. Wai waccan yarinyar natacciya da ta yi ta kira na har yau na amince muka haɗu. Maza wallahi ba ta gabana. Tun a Instagram take bibiya ta. Ka san tsawon shekarun da take nace min kuwa? Ba mu taɓa haɗuwa ba sai yau, shi ma gajiya ne da nacaccen nacinta. Ta cika stalking, yau dai na ce sai dai ta zo mu haɗu, ni ba zan samu zuwa ba. Tana ta roƙona shi ne fa ta zo. Almustapha ya taɓa baki yana yamutsa fuska. Ka yarda da ni mana. Yauwa, sannan tare suke ma da ita Maryam Amal ɗin. Ƙawarta ce ko? No, not really. Baby H ɗin ta ce Amal ƙanwar ƙannenta ne da suke uba ɗaya. Yadda na lura kamar Amal ɗin a gidan su Baby H ɗin take a zaune ko? I don't know dai, 'cause ina ta tambayar ta akan Amal ɗin ta ƙi bani amsa. Kamar ba sa good terms haka. Ka san mata, one can talk. Almustapha ya shiru yana jujjuya sunan, wai Baby H. Wai Hindu. Exactly, amma dai da Baby H na santa. Ok, ka santa? Well, ‘yar uwata ce dai ita ma. Amma ba kamar yacce muke da Amal ba. Duka dai a gida ɗaya ake under same roof. Amma dai ita Hindu ɗin ita ce ke a gidan su Amal ɗin. Wow, amma ita me yasa take haka? Ban gane take ba, me kake nufi? Oho dai, matsalar ku ce kai da ita. Ni fa ka daina haɗa ni da ita, wallahi ba na son ta. Amma kai banza ne wallahi. Ba ka son ta kace, akan wane dalilin ta taso ta zo har wajenka? Ɗaya daga cikin abin da ya sa ba na son ta kenan ma, ba ta da kamun kai. Ki ce wa saurayi ko ina yake za ki zo ki same shi ba kya jin fargaba. Na biyu, ki zo da wata iriyar shiga da ke nuna tsiraicinki a waje. Na uku, ta saka wani seductive turare, saura kaɗan na yi aika-aika. Allah ya taimaka, wallahi korar ta fa na yi. Could you imagine? Tana saka hannu tana wani tattaɓa ni. Tana macen? Ina martaba da kimar ta suke? Wai a haka kake tunanin zan zaɓe ta komai a waje ga Amal da ke killace jikinta da komai nata? Yarinya mai natsuwa da hankali. Kai ni fa na yi mata wallahi. Ka gaya wa su Baffa zan aiko manya gaskiya. Aurenta kawai nake son yi, ba sai an ɗau wani lokaci ba. Almustapha ya miƙe bayan ya girgiza masa kai kawai. Me haka muna magana? Ofis zan tafi mana. Magana muke fa akan Amal ƙanwarka da nake so da aure. An ba da ita tuntuni. Ban gane ba. Ina nufin an ba wani aurenta tuntuni. Yana ƙarasa ba shi amsa ya gaba abinsa. Habibi Talba ya bi bayansa yana ta kiran sunansa. Abokina, sai mun sake magana. Almustapha ya faɗa yana mai ba shi hannu suka yi musabaha. Wani malami da zai zarta su a shekaru ya zo wucewa suka tsaya suna gaisawa. Habibi Talba ya nuna Almustapha yana cewa da ɗayan malamin, "Shi ne aminina da nake gaya maka fa. Almustapha Jalaluddin." Habibi Talba ya saka hannu ya dafa kafaɗar malamin ya ci gaba da cewa, Almustapha, wannan shi ne Dr. Aliyu da nake gaya maka. Guru ne a faculty ɗin nan. Shi ne overall best kamar kai. Almustapha ya yi murmushi, shi ma Dr. Aliyu murmushin ya yi. Suka haɗa hannu suka sake gaisawa. To Dr. Aliyu da Habibu, sai na sake zagayowa insha Allahu. Za ka ci ubanka idan ka sake ce min Habibu, na gaya maka suna na Habibi. Ba na son wulaƙanci. Alright, sai na zo sake ganin sabon ofis insha Allah. Allah ya sa an buɗe a sa'a, Allah kuma ya sanya alkhairi. Allahumma amin. To, Almustapha, sai an jima. Dr. Aliyu ya masa sallama. Ya ba wa Habibi Talba hannu suka sake gaisawa ya shige ciki. Shi kuma Almustapha ya shiga cikin mota ya zauna zai bar wajen. Habibi Talba ya sake zura kansa ta gilas. Ya saka hannu ya tokare da hannuwansa duka biyu. Meye ne? Almustapha ya tambaye shi cike da ƙosawa. Illo please, Illo ɗin ubanka. Abokina, please hear me out. Allah ba da wasa nake ba. Ina son Maryam Amal, ka ga yacce malamai ke admiring nata kuwa? Ka san beauty with brains ce wallahi, komai ta haɗa. Ok, ba ma kai kaɗai ba ne kenan, kuna da yawa. Ƙwarai, haramun ne? Amma an yi mutanen banza masu son ɗalibarsu. Laifi ne? Da Allah matsar da hannuwanka zan tafi ni. To wai kai ba abin farin ciki ba ne a ce kana son ƙanwarka? Matsa na wuce malam. Habibi Talba ya buɗe baki can ya saka hannunsa ya rufe baki, yana nuna Almustapha da yatsa. Menene? Almustapha ya tambaye shi yana tada motar da ke. Ko son ta kake ne? Saboda gaba ɗaya yanayinka ya canza. Almustapha ya ja dogon tsaki yana buga sitiyari. Nake son waccan yarinyar? Allah ya kiyaye.
To ai yacce kake yi ne kowa zai ce son ta kake yi. Yanayinka fa gaba ɗaya ya canza. On a serious note, ba wasa kake yi ba. A jerin matan da nake so ba ta ciki. Ai idan na ce maka ina son waccan yarinyar to ka kira ni da garambawul.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.